Général Seyni Kountché, bana da hawan Kountché muna da shekaru 45 rabon Seyni Kountché, hawan shi kenan na mulki. Kumar matso shekaru 45, duk dai shekara ce da ya hau kuma yake jawo talakawa su matso. Ɗan Kusu tana da shekara 43. Ya Buhari tana da shekara 34 da wata 5. Mutuwar Seyni Kountché bana shekara 31 da rasuwar Général Seyni Kountché. Hawan Diori Hamani a bana shekara 59. Mutuwar Diori Hamani bana shekara 29. Hawan Général Ali Saibou shekaru 31 ne. Sannan kuma oui da non ko usula ta Général Ali Saibou shekara 29. Conférence Nationale Souveraine ko babban taro na ƙasa shekara ta 1991, 1991 kenan, bana shekara 27. Hawan Muhammad Usman a bana shekaru 24. Hawan Ba'are Mai Nasara a bana muna da shekaru 22. Mutuwar Général Ba'are Mai Nasara shekara 20 bana da rasuwar Janar Ba'are Mai Nasara. Hawan Dauda Malam Wanke shekaru 20. Shugaba Muhammadu Tanja shekara ta 1999, bana shekara 20. Hawan Salou Djibo shekara ta 2010, shekaru 9. Hawan Mahamadou Issoufou shekara 2011, shekara 8 da wata 9. Oui da non RDA ta Diori Hamani ko na Djibo Bakary, sannan shekara 1958, bana muna da shekaru 61. Sannan kuma yaƙin Ojukwu ɗan tawaye ko yaƙin Biyafara wanda sun ka yi domin raba Najeriya biyu, shi ake kira yaƙin Ojukwu ko yaƙin Biyafara, a shekara ta 1967 aka soma shi, a bana muna da kimanin shekaru 51. Mutuwar Sardaunan Sokoto, wannan jikan Shehu Usman Dan Fodio kenan, Firimiyan Arewa, wanda sojoji suka kashe a Kaduna ta sanadiyar juyin mulkin farko da aka yi Najeriya a shekara ta 1966. Bana muna da shekaru 52 da rasuwar Sardauna. Gama yaƙin Ojukwu shekara 1970, bana muna da kimanin shekaru 48 da kammala yaƙin Ojukwu. Mutuwar Murtala Ramat Muhammad wanda Kanar Bukar Sukar Dunka sun ka kashe a shekara ta 1976, bana muna da kimanin shekaru 42 da rasuwar Murtala Ramat Muhammad. Mutuwar General Sani Abacha, shugaban tarayyar Najeriya, a shekara ta 1998, shekaru 22. Mutuwar Umar Musa Yar'adua, shugaban tarayyar Najeriya, shekara ta 2010. Wannan mutuwar wannan shugaban ƙasa, na gaya muku ina Katsina, na halarci jana'izar shugaba Umar Musa Yar'adua a lokaci yana karatun tarihi, shekaru wato da 9 da watanni 4. Mutuwar Sarki Buzu Ɗan Zambaɗi shekara ta 2004, shekaru 15 kenan. Yan Ba'are ko gidan kowa kamar yadda Katsinawa ke kiranta, su ɗe mu gaisa yadda Gobirawa ke faɗi, a shekara ta 1998, bana muna da kimanin shekaru 22. Yunwa 'yan Ba'are, duhun jima'a, wancan duhun da kun kasan na jima'a ko lokacin na an kawi da nan a shekara ta 1958, a bana muna da kimanin shekaru 61 da watanni 4. Ruwan kihi ko miracle. Ruwan kihi ko miracle an yi shi a ƙasar Maraɗi, an yi shi abin al'ajabi, an ka kimsa hadari, ruwan sama, kihi na ta faɗowa ciki, mutane sun kai ta kwasa a shekara ta 1946, bana muna da kimanin shekaru 72. Shine suke tura ke kira miracle, abin al'ajabi, ko kuma a kira shi wato ruwan kihi. Cin karangiya a mayayi, an ci karangiya kamar yadda aka sussuke alkama da abin nan da sauran yankunan Gobirawa. Wannan yunwa da shekara wadda aka yi a shekara ta 1945, bana shekaru 74. Kuma wannan shekarun ne na kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ma shekaru 74. Sannan RNN, wannan babban hanya wadda kuka gama hitowa da Zinder ta biyo Maraɗi ta wuce mai, ita ce ma RNN, Route Nationale numéro 1, ko kuma babban hanya ƙasar Niger. Ita wannan hanya a shekara ta 1977 an ka gina ta, wato Seyni Kountché ya yi ta, bana shekaru 42. Sannan kuma hanyar Korafan wannan wadda ta hita da Dakoro ta sama Keta a shekara ta 1981 aka yi ta, bana shekara 37 da wata 3. Zuwan giwaye a Madarunfa na farko a shekara ta 1986, shekaru 33 kenan. Zuwan giwaye a Madarunfa na biyu shekara 1989, bana shekaru 30 kenan. Shekarar ƙazuwa ko sosa gayi a shekara ta 1992, bana muna da kimanin shekaru 27. Kara da ruwa kamar yadda Katsinawa ke kira wannan yunwa, ko kuma Gobirawa su kira ta mai gilashi, a shekara ta 2005, bana shekaru 15. Gina kaci ko work and food, wannan wanda kuke zuwa hilin jirgi a ta saran duci a baka goyi, a baka mai da alkama da shinkafa, to sai a yi ta ci, shine gina kaci. A shekara ta 2008 an ka kawo shi nan ƙasar, bana muna da kimanin shekaru 12. Shugaba Muhammadu Tanja ya kawo shi. A Ɗoɗama a shekara ta 2017, a Ɗoɗama tana da kimanin shekara 2 da wata 7. Har yau dai muna cikin shirin tarihi da al'adu da muka ci gaba da tunatar da ku akan al'amuran da suka wuce suka gabata da kuma a cikin ku tsamo shekarunku. Tabbas ba makawa, ba dai za a ciro, babu yanzu mutum a nan ƙasar Dakwaro wanda yake raye ya ce ya wuce duk wa'anga shekarun, babu shi. In ma akwai shi to sai yan aljanna.
A shekara ta 1867 ne aka ƙirƙiro talho, wannan wanda kuke gani, wanda ya ƙera shi shine Alexander Graham Bell a shekara ta 1867. Bana shekara 152 da ƙera talho a duniya. Kyamara ta ɗaukar hoto tana da kimanin shekaru 206 a shekara ta 1813. To a nan saboda su 'yan WhatsApp, su 'yan intanet, yanar gizo, su 'yan kwashe-kwashe duka, wanda kawai su dai sai su yi ta yayin hotunan su da labaran su wanda ba ainihin gaskiya, sai su tura ga waya. Kai kuma mai salula da ka buɗa, sai kai tashan aradu, ka sha Qur'ani, ka je ka halaka akan haka. Za ku ganin hotuna da hotuna irin na su Sayyidina Aliyu dan Abu Talib, su Umar bin Khattab da sauran annabawa, Annabi Yusufa, har aka zo ga waliyai irin su Shehu Usman dan Fodio, su Umarul Futi. To in ma Umarul Futi akwai hotunan shi su da yawa, tunda Turawa ne suka kashe shi, shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Afirka duka. To akwai Shehu Usman dan Fodiyo wanda mutane da dama sai suna gwadi suna ce, "Ka diba hoton Shehu, wai wani tsoho mai wata hulla ta bargo da wani geme nashi." Alhali mu masana tarihi mun yi su sanin Shehu, mun yi su sanin yadda ya rayuwar shi, mun yi su sanin wayaya al'amuran nan suka kasance. Shi akwai hoton Shehu Usman dan Fodiyo ko babu? Akwai hoton Muhammad Bello kan dan Shehu, wato Shehu Usman dan Fodiyo ko babu? Akwai hoton wato Abdullahi na Gwandu kanin Shehu ko babu? To duk babu, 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 babu. Kuma babu wanda ya isa a yanzu nan duniya ya zakulo hotunan, saboda babu su a lokacin, babu na'urar ɗaukar hoto sai artist. Artist da ke da kwai a lokacin daular Usmaniya ba artist ba ne wanda suke zana fuskar mutum yadda ke, a'a, su artist ne wanda suke ba da portrait physique et moral, mais en écrivant, da rubutu ne suke. Sai su ce ga kamar wane yana da kaza a wajen goshi ne, haurin shi kaza, idanuwan shi suna kaza, yana da kasumba ko bai da kasumba. Haka ta haka nan ne zaka gane kai kuma za ka zana ka zana. Shehu Usman dan Fodio bai ga Turawa ba, Muhammad Bello dan shi bai ga Turawa ba, Abdullahi na Gwandu ba su ga Turawa ba duka. Sai da Shehu Usman dan Fodio ya yi shekara 83 da barin duniya, sannan Turawa sun ka shigo Afirka. To ina masu cewa eh hoton Shehu ne, mu za ku yi muna gardama akan abin da ba aikin ku ba, wanda ba aikin shi ba, to aikin da me ake cewa ba naka ba, kar ka sa kanka ciki. A shekara ta 1657 ne aka kirkira keke a duniya. Keke yana da shekara 362 da zuwa duniya. Mota tana da shekara 144 da wata 4 da zowa a duniya, tunda an kera motar farko a shekara ta 1876. Radio wannan wanda muke yada muku labaru kuna ji, bana shekara shi 125 da zowa duniya. A shekara ta 1895 aka kirkira rediyo na farko a duniya. Sannan kuma talabijin wannan écran likarn wanda muke ganin majigi, shi bana shekarar shi 98, tunda a shekara ta 1922 aka fara shi. Jirgin sama bana yana da shekara 116 da fara ɗagawa a sararin samaniya. Wutar lantarki tana da shekara 189 da aka fara amfani da ita ko aiki da ita. To kun ga a nan wannan duk a cikin shirin tarihi da al'adu ne. Ƙasa ko taran mai injin a shekara ta 1790 an ka yi shi, bana yana da kimanin shekara 229. Jirgin ƙasa shekara 229. Silima ko majigi wanda kake ganin mutum kamar girman mutum yadda yake a cikin madibi ko a bisa bango, a shekara ta 1895 ne, bana shekara 124. A shekara ta 1814 aka fara aza hotuna a bisa takarda, kaga hoto bisa takarda. Yakin duniya na ɗaya yana da shekara 101 da wata 4. Yakin duniya na biyu yana da shekara 74. Shiga kumbu, Turawa su tafi cikin wata, a shekara ta 1970 ranar Laraba sun ka ɗaga. Badan muna da kimanin shekaru 49 da wata 4. A shekara ta 1940 aka kafa randar ruwa ta farko a ƙasar Nijar, bana shekara 79. A birnin Yamai aka kafa ta. Bankin farko mai suna Bawo Bank Afrique Occidental, wato bankin ajiyar kuɗi na Afirka ta Yamma, shekaru 67 ke gare shi a shekara ta 1952. A shekara ta 1947 ne aka fara gina ma'aikatu na gwamnati a ƙasar Nijar, kamar fadar shari'a ko mashara'anta justice, kamar mairie, ofishin magajin gari, da kuma wurin tura saƙonni post, da kuma titi na farko a fara zuba kwalta a ƙasar Nijar, bana shekaru 72 da wata 4 da an fara zuba kwalta a Nijar mai tsawon kilomita 9 ta farko. A shekara ta 1930 aka kafa babban asibiti ta farko a Nijar, Hopital National ta Yamai, tana da kimanin shekaru 88 a bana. General Seyni Kountché ya rasu yana da shekara 55 a duniya. Shekara 73 Diori Hamani ya bar duniya yana da waɗannan shekaru. Jibo Bakari ya rasu yana ɗan shekara 76. Sannan kuma wato Boubou Hama, shugaban majalisar dokokin jamhuriyar Nijar na farko, ya bar duniya yana ɗan shekara 76. Sannan kuma wato Ba'are Mai Nasara ya rasu yana ɗan kimanin shekaru 50 cicip. Muhammad Usman a bana yana da shekara 70 da haihuwa a duniya. Sannan kuma Ali Shebu, Ali Shebu nake son cewa, Ali Shebu wato ya rasu yana ɗan shekara 73 kenan. Ali Shebu shi ma Tsohon mutum ne, kamar ya ba su Sanusi Tambari Jackou shekara biyu, shekara biyu ya ba su da haihuwa kenan. Yana da kimanin shekaru 73 da duniya. A yanzu kuma shugaba Muhammadu Tanja yana da kimanin shekaru 81 da haihuwa a duniya kenan. To kar ku mance muna tare ku cikin shirin Tarihi da Al'adu. To anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma wani lokaci da Allah mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ta daidai, musamman ma daraktan rediyo haɗin kai Ali Abdu. To kafin ruhi yana mika gaisuwa ta zuwa ga wato sauran wa abokan aiki da dukkan wanda kunnon suke bisa akwatunan rediyo. Kafin nan muna barin addu'a, Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da karuwa arziki a sama jamhuriyar Nijar da makwabtan mu gabaki ɗaya. Allah ka baiwa dukkan musulmi lafiya, Allah ka baiwa dukkan musulmi lafiya.